Sunana Faisal Muhammad Abdullahi, ni ne Technical Director na Kaduna United.
To, a gashi kuna shirin shirya gasar ƙwallon ƙafa na matasa 'yan ƙasar shekaru 15, wato na 5 aside kenan da aka fi sani a yanzu. Menene makasudin wannan gasa?
Makasudin wannan wasa iyakan shine dama akwai shirye-shirye da ake yi na gyara wasan ƙwallon ƙafa a Kaduna, mu koma yanda abubuwa suke a shekaru 10 zuwa 20 da suke. To, wannan yana cikin wannan shirin wasan da muke yi, yana cikin kaman plans da muka sa a ƙasa na sabon football development goals na under Kaduna State da muka hada da Sport Ministry in Kaduna. So wannan yana cikin shirye-shirye da muke yi a cikin plans ɗin ne.
Na'am. To, gashi an za a shirya wannan gasa wanda za a buga a nan da kuka gayyaci wasu ƙungiyoyi da suke fito daga cikin anguwa. Me yasa kuka zaɓi ƙungiyoyi da suke cikin anguwa, ba irin wanda aka san su sun yi fice sosai?
Wannan cikin plan ne na a ba kowa hakkin shi daga kowane unguwa. Mun sassa special group mu na youth fund, na ƙungiyar youth fund, su taya mu ɗaukan daga cikin best teams na ƙananan yara ƙasa da 15 biyar. To, plan ne wannan muka yi a zaɓo mana don zai fi.